Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, yau ranar Juma'a kuma Allah ya bani dama na yi umara, to zan yi amfani da wannan dama in saka wannan bawan Allah addu'a. Allah, ga bawan kanan Sultan, kai kaɗai Allah ka san yanayin da yake ciki. Allah ka kawo mishi mafita. Allah ka dafa, ka tallafa, ka taimaka masa, ya hayyu ya qayyum. Kazalika da ni da duk wani masoyi nawa, da wanda na san da shi da wanda ban san da shi ba, da wanda suke yin duet in bidiyo kana game da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma game da wa'azi, ko kuma game da faɗakantarwa ko karatu. Allah kira shi wannan waje da gaggawa, ya hayyu ya qayyum. Allah sa ya gama da duniya lafiya, kan mace kan namiji. Idan maza ne, Allah ba su mata na gari, kuma idan mata ne, Allah ba su maza na gari, ya hayyu ya qayyum. Kar ku manta 'yan uwa, musamman masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau ce ranar Juma'a, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a yawaita wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a daren Juma'a kuma da ranar Juma'a. To kar ku manta ku yawaita wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Hasbunallah wa ni'mal wakeel. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Duk wanda ya ce amin, Allah biya mishi bukatun shi na alkhairi, Allah sa ya gama da duniya lafiya. Kuna tare da naku Zol Voice Abu Shu'aib.
An kama Sultan mai bada labarai, mai faɗin duk abin da yake faruwa a ƙasa, ko ba haka ba? Mutane da suna son su san labarin me yasa aka kama shi, kuma me dalilin da yasa DSS suka kama shi. Kowa, mutane suna san wannan abin. To yanzu zan ga muku abin da yasa aka kama shi. Dalilin da yasa aka kama shi ne ana so a cimma wani ne, kama wani ake so a yi ta ɓangaren shi. Ana so a kama wani da ya yi sharhi akan bidiyon sa. Wannan shine kawai. Ka san Sultan yana ɗaukan bidiyo yana ɗaurawa, ya yi sharhi akai, ya ɗan yi bayanai, ya ɗan yi maganganu. Wannan shine dalilin da yasa ya yi bayanai akan maganan wani wanda suke nema. To wannan ɗin suke nema shine manufarsu. Kuma wannan ɗin za ku iya sanin sa domin an sa kuɗi a kansa, musamman a mutum Muhammadu Buhari ya yi abubuwa da yawa da ana neman sa ruwa a jallo. Don haka mutane da sun san wane ne shi, amma kuma ni ba zan kama muku sunansa ba, amma an san wane ne dalilin da yasa aka kama Sultan, kuma shi ake nema, kuma shi din ana samun sa za a iya sake Sultan. Amma za a iya sake shi ko ba same shi ba, amma sai idan ba same shi ba, an ga ba wani hanya ne kafin za a bar Sultan. Wannan shi ne abin da ke faruwa.
Menene dalilin da yasa DSS suka je har gida suka kama Sultan Gali a Kano? Menene dalilin da yasa aka kama shi? Duk wanda ya zo magana sai ya ce wai wani laifi yayi DSS suka zo suka kama shi. To me laifin da yayi ma kuma waye yayi ma wannan laifin? Wannan ai rainin wayo ne. Mutane suna ta kira na a waya wai an ce yayi laifi, to me laifin da yayi? Mun samu labari daga majiya mai tushe cewa DSS sun ce wai yayi ma wani laifi ne, shine wani ya sa aka kama shi. To waye wannan wanda ya sa aka kama shin? Shine abin tambaya kawai. Wa'innan DSS ɗin fa ba ƙananan azzalumai ba ne. Ku azzalumai ne, duk lokacin da ake so a zalunci wani talaka, to da ku ne ake yin amfani, ake zuwa ake yin wannan zaluncin. Kun zo kun kama mutum, kun ɗauki mutum a gida ba notice, babu komai, ba ku yi magana da komai ba, ku yi magana da iyalansa ba, ba ku yi magana da makusantan shi ba. Kenan akwai abin da kuke shiryawa. To ba mu tare da ku. Yauwa, a fito a faɗa mana me abin da ya yi, me abin da ya yi. Ba san mutumin nan da hayaniya ba. Azzalumai ne ku. DSS ɗin Najeriya, muna kira da babban murya da kuma gwamnatin Najeriya ta gaggauta sake Sultan Gali, saboda ba mu san me abin da ya yi ba. Kawai daga lokacin da mutum ya fito yana taimakawa talakawa, sai ka ji an zo an ɗauke shi. Bai aikata komai ba saboda zaluncin banza da wofi. Ba ma tare da ku, a sake Sultan Gali. Muna nema wa Sultan Gali adalci. A gaggauta sake shi ba tare da sharaɗin komai ba, shi ne kawai maganan gaskiya.
To assalamu alaikum, update akan maganan kama Sultan da aka yi. Jiya mun fito mun gaya muku cewa Sultan yana gida a jihar Kano, wasu bayan Allah sun je sun kama shi wanda ba a san ko su waye ba. Daga baya kuma muka fito muka gaya muku cewa mun yi bincike mun gane yana hannun DSS kuma sun kawo shi Abuja. Sultan da gaske ne yana Abuja a hannun DSS. Sannan ɗaya daga cikin lauyoyinmu kuma masu gidanmu ɗazu sun ziyarci DSS office domin su gana da Sultan. So alhamdulillah, Sultan dai na cikin ƙoshin lafiya kamar yadda kuke ji nake faɗa muku. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga duk wayanda suka jajanta da wayanda suka fito suka yi addu'o'i na cewa Allah ya sa a ji labarin shi yana hannu mai kyau.
Sultan na hannu mai kyau. Mun san DSS ɗin Najeriya mutane ne haziƙai, kuma mun san ba za su cutar da shi ba, kuma mun san Allah yadda duk abin da ake tunani ma zai zo da sauƙi. Saboda DSS mun sani an yi su ne don kare haƙƙin ɗan adam. Bai wuce wani ɗan laifi ne aka yi, musamman mu 'yan social media da wasu lokutan ba mu iya bakinmu, mukan zo mu yi wani abin da zai zama mana matsala. So muna addu'an Allah ya sa komai ya zo da sauƙi, kuma in Allah da muna muku albishir, in Allah da ya yi tsanani shine zuwa gobe, in Allah da za a ba da belin Sultan kamar yadda muka samu labari daga barista, insha Allah. So Allah ya fito da shi lafiya. Mu kuma 'yan social media, billahi lazi dan kutuma bura ubanmu, in ba mu iya bakinmu ba mu san abin da muke ba, Allah ya tsine mun albarka. Allah dai ya kiyaye. Dan da ni aka kama da yanzu tsinannu suna ta murna.